بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Baka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya zagayo da mu wannan rana ta Talata, 12 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1443, kuma muna 15 ga watan uku shekara ta 2022. Kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, tana yiwu mu ci gaba da karatun littafinmu na Kitabul Kaba'ir ko kuma mu dakatar da shi mu yi tunatarwa game da abin da muke fuskanta. To Allah abin da ya ga dama shi yake aukuwa. Ba karatun littafin za mu yi ba, sai tunatar da kawunanmu abin da muke fuskanta. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Wa ma tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Sa'ayin haƙuri da ɗan abin da na yi jotin saboda na yi ni wani wuri. Wallahu musta'an. Ɗan abin da za mu karanta, ina fatan Allah ya amfanar da mu da shi. Kamar yadda muka sani, muna cikin watan Sha'ban. A cikin watan Sha'ban ɗin yau mun ci kwana 12 a cikinsa. Watan Sha'ban ɗaya ne daga cikin watanni guda 12 a musulunci. Watan Sha'ban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wata daraja da kima da watan yake da ita, da watan yake da wannan kima ɗin, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita yin azumi a cikinsa. A wata ruwayar yana yin azumi dukkansa, yana azumce duk Sha'ban ɗin. Wata ruwaya kuma yana azumce mafi yawan kwanukan Sha'ban. To malamai da dama sun tafi akan cewa ba dukkansa ƙarƙab yake azumta ba, illa ɗan kaɗan ɗin da ya rage da bai azumta, sai aka yi ɗilaƙin cewa yana azumtar dukan Sha'aban ɗin. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawan wannan azumi a Sha'aban? An tattauna da dama, amma abin da ya fi inganci shine abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi, me yasa kake yawaitar yin azumi ko ka yawaita azumi a Sha'ban? Sai yake cewa wata ne da mutane suka rabkana game da shi, wanda yake tsakanin wata mai alfarma na Rajab da kuma watan Ramadan. Mutane sun fi ba su kula, shi kuma kamar ba haka ba a wurin mutane. Shi yasa manzo Allah yake cewa wata ne da mutane suka rabkana game da shi. Kaga dalili na farko kenan. Dalili na biyu kuma, wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi a cikinsa zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Tattara ayyuka na shekara ana yin sa ne a wannan wata. To waɗannan ababe guda biyu da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lallai masu jawo hankalin mai hankali ne da tunani. Manzon Allah ya ce ina yawaita azumi a cikinsa domin ina son a ɗaukaka ayyukana, Ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ina azumi. Ya yi nuni akan wanda ya kwaɗaitu ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin yin azumi a watan Sha'ban, ya nuni da cewa wannan mutum ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma kenan yana so a ɗaukaka ayyukansa yana azumi. To azumi aiki ne na ƙwarai daga cikin ayyuka na musulunci. Idan mutum bai samu damar yin azumi ba, to sai ya koma ya kalli dai matsayin watan na cewa ana ɗaukaka ayyuka a cikinsa, to sai ya ga shi me yake so wanda kuma zai iya na alkhairi na kirki wanda za a ɗaukaka ayyukansa a cikin wannan wata, waɗannan ayyuka ne yake so ya yi. Sai mutum ya diba ya gani, mutum shine alƙalin kansa, balil insanu ala nafsihi basira. Wani watakila yana da ulcer, ba zai iya jure wannan azumi na Sha'aban kuma ya Ramadan na farilla ba. To amma sai ya kalli, a me nike so a ɗaukaka ayyukana, me nike so a cika min ayyukan shekara na da shi, wani aikin alkhairi. Sai mutum ya nemo abin da yake ganin zai iya. Ma'ana ishara ce, nuni ne, kowa ya tsayu da ayyukan ƙwarai domin kada a cika masa ayyukansa na shekara da laifuffuka da zunubai ko kuma ɗimbin kasala. In ma bai zunuban ba, ga yanan ba wani katabus tattare da shi. Sai mutum ya dage ya ci gaba da yin ayyuka na ƙwarai domin shi ma kada ya zama daga cikin rafkanannun mutane, tunda an ce wata ne da mutane suka rafkana suka gafala game da shi. To mutum shi ma bai tsayu da ayyukan ƙwarai a cikinsa ba, musamman yin azumin, to shi ma kaman ya zama kaman saura kenan, rafkanannu game da wata ɗin, kamar bai damu menene za a cika masa ayyukansa na shekara da shi ba, kamar bai damu wani aiki ne za a ɗaukaka masa ya zuwa ga Allah Ubangijinsa da shi a cikin wannan wata. Saboda haka wannan wata na Sha'aban yana da kulawa da ya kamata a ce musulmai sun bashi, da yawaita yin azumi ga wanda ya samu iko, ba wai azumin Rajab na tsofaffi ba, wannan da za a yi ta yi daga farko har ƙarshe, ko a ƙiyin kowane irin azumin nafila sai Rajab ya zo a yi, bai da asali. Ƙarewa ma an yi ma tsofaffi ƙage. Tsofaffi a addini Ramadana ma in ba su iyawa an ce su aji. Ramadana shi ne farilla, to ina ga kuma wani wata da aka ware aka ce sai sun yi shi, bai da asali. To wannan na kawo shi saboda muna cikin lokacinsa ne, bai ƙare ba. Kada mu sakaci, mu bakin ƙoƙarinmu. Wasu malaman ma na ƙarawa da wata hikima, suna cewa wanda ya saba ayyukan kirki, musamman yin azumin a watan Sha'ban, to idan Ramadan ya zo zai mai saukin ɗauka, ba zai sha wahala ba. Man yahun yashulil hawanu alaihi ma li jurhin limayyitin ilamu. Kuma suna kwatanta shi da kamar na filfili na filoli da ake yi kafin sallar farilla. Lalle wanda ya tsare yin nafila kafin sallah ta farilla ya fi jin daɗin sallar farilla ɗin fiye da wanda bai tsare ba.
Idan mutum yana yawaita yin nafila, idan ya zo ya shiga sallar farilla, daɗinta yake ji sosai sosai, bai jin takura. To kamar haka ne shi ma wanda yake ƙoƙarin yin azumin na nafila, idan Ramadana ya zo zai yi shi da karsashi da jin daɗi. Maimakon kai tsaye baya yi, sai Ramadanin ya zo ya fara shi ya dinga shan wuya. Sannan farilla idan ta samu naƙasu, nafila ke cike ta. To ire-iren yin wannan azumin, idan Ramadanan ka ya samu naƙasu, shi ma zai iya kawo gudunmuwa a cike ma gurbinsa. Da dai sauran hikimomi da wasu malamai suka fitar, amma mafi inganci shine abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kada mu zamanto rafkanannu wurin kimantawa da darata wannan wata da yin ayyukan alkhairi ɗimbi a cikinsa, musamman yin azumin na Sha'abana ɗin. Kada mu zamanto rafkanannu. Mu dawo illa ta biyu kuma, dalili na biyu shine ana ɗaukaka ayyuka na shekara, ayyukan bayi a cikin wannan wata. Saboda haka mu kalla menene muke fatan a ɗaukaka ayyukanmu da shi a wannan wata, me za a cike mana da shi, me muke so. Wanda ke da damar yin azumi yayi, wanda baya iya yi ga ayyukan alkhairi nan da yawa, ya zaɓi abin da yake yana son ya farin cikin ganinsa ranar gobe kiyama. Allah ya datar da mu. Abu na gaba shine abin da muka tunkara in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, shine azumin watan Ramadan. Azumi na watan Ramadan, wataƙila ma bana mu yi shi cikin zafi, zafi sosai ko? Bara ma an taɓa yi. To kaga ya ci sunan shi Ramadana ɗin idan an yi shi cikin zafi sosai sosai. To amma kafin mu shige shi, me ya kamata gare mu? Mu yi tanadi, mu yi shiri. Domin in za a ne ake shiri, ba in an je ba. Duk wanda bai shirya ba, to in tafiyar ta zo za a tafi a bashi. Sai lokacin ya zo, mutane su dinga cewa za mu yi, za mu yi, za mu yi, har watan ya wuce mutum bai komai ba. Me yasa? Bai da shiri, bai da tsari, bai da tanadi. Saboda haka tun farko mutum ya ƙullaci wata irin niyya da wata irin azama, ya ƙullaci niyya ta gaskiya cewa zai yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, zai aikata ayyuka na ɗa'a daban-daban a cikin watan Ramadan. Saboda innamal a'malu binniyat. Idan ba mu shirya a tun daga zuciyarmu ba, muka niyyaci abin, muka ƙudurta, muka yi azama, to kamar yadda na faɗa, yana iya ya zo ga abun ka sani kana son ka yi, saboda baka niyyace shi ba, baka shirya masa ba, sai a ce yau 1 ga wata ka kai buɗe baki, an yi azumi guda, amma da za a tambaye ka babu abin da ka aikata na kirki. Yanda kake kafin Ramadanan ajiya misali, haka kake a yau, mai bambanci? To wani haka zai dinga tafiya yana zan yi, sai a kai gobe bai ba, zan yi, sai a azumi uku, huɗu, biyar bai ba, zan yi, sai a shiga tsakiya, yana nan yana ganin kai kada fa yi asara. Wallahi saboda raunin niyyarsa ko rashin azamarsa, sai Ramadanan ya zo ya fice, bai da wani katabus da ya ba wani aikin kirki da ya.
To a niyyaci, a ƙudurci niyya ta gaskiya wurin yi ma Allah ɗa'a da tsayuwa da ibada kala-kala wadda duk ka sami iko a cikin watan Ramadan. Kuma ka aiwatar kawai tun daga ranar farko, kada ka jinkirta. Kuskure ne da ragon azanci waɗansu suke yi, ya ƙudurci aikin alkhairi sai ya ce wai sai goman ƙarshe. Waye fifita maka aikin goman ƙarshe da aikin da abin nan goman farko? Duk ibadar da ba a ware ta aka ce sai lokacinta ba, to in ka sami iko kawai ka yi ta a lokacinta, lokacin da kai ka sami iko. Niyya kyakkyawa. Mun san masu laifi ne mu, mutum kari wannan lokaci da gyaran halinmu da tuba ta gaskiya. Idan Allah ya sa ka samu tuba, zunubanka suka yi ƙasa, aka kankare masu, to za ka samu sauƙi wurin tsayuwa da ibada, domin zunubai suna danne mutum su sanya mai nauyi ya kasa tashi da tsayuwa da aikata abin da zai amfane shi. Saboda haka mu ƙudurci kyakkyawan niyya, mu sa ran cewa babbar nasarar da ake samu idan aka yi azumi to za mu same ta. Ita ce me? Ita ce tsoron Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Lallai za ku samu tsoron Allah. To wanda ke azumi bai samu tsoron Allah ba, shi ya baro shirin tun baya. Duk abin da ake samu bai samu ba, to Allah ya yi asara alkhairi mai ɗimbin yawa, kuma babu inda zai same shi a tsawon shekara. Da an haramta maka abin da ake samu a daren Lailatul Qadri, ka yi asarar shi har tsawon shekara. To kuma ka sani wannan takawa da azumi yake haifaswa ita ce lasisi da certificate na wanda duk ya je ma Allah gobe kiyama ba shi, to ya kaɗe wuta zashi, wuta zashi. A nan zamanka na duniya ibadar ma ba ta karɓuwa sai kana da wannan lasisin, wanda in ka tsayu da azumi daidai to sakamakon da za ka samu kenan na takawa, sai ka yi aiki sai Allah ya karɓa, saboda inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne kawai daga masu takawa. Ka yi aikin kirki, ka yi aikin da'a, duk ku taru ga kunan ku yi, sai a diba wake da takawa shi za a karɓi aikin shi. Wanda ba takawa ba za a karɓi aikin shi ba. To ka yi aiki da riya, akwai takawa kenan? Ba takawa. Ka yi aiki ba ikhlasi, akwai takawa kenan? To kaga idan ka tsayu da azumi da kyau tun farko da niyyar cewa kana son ka samu sakamakonsa shine samun takawa, to ka more. Za ka ci gaba da tafiya, ayyukan kama kana yi ana karɓa. Aljanna ita kanta an tanadi ta ne saboda masu tsoron Allah kawai, ko? Me aya? Wasari'u wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. An tanade ta ne kadai dan masu tsoron Allah. To yin azumi na Ramadan a dokar da Allah ya sanya a kai, aka kuma tsare ma azumin haƙoƙansa, yana haifar da a samu tsoron Allah. To ka sa a ranka ka kudurta cewa wannan abin kake so ka cimmawa, Sannan kuma ka sa ran cewa za ka yi amfani da dama da Allah subhanahu wata'ala ya bayas, domin azumin Ramadana ko watan Ramadana gaba ɗaya wata dama ce da Allah subhanahu wata'ala ya bayas ma bayinsa, wadda za su samu ta goma shi kala-kala daga wajen Allah, rahamomi, gafara, 'yan taswa daga barin shiga wuta zuwa shiga aljanna, karɓawar ayyuka da ibada da ayyuka da lada, duka dama ce. To kada ka sake wannan dama ta zo ta wuce baka fa'idanta da komai ba. Idan kai haka kayi asara, domin mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda murna suke da zuwan watan Ramadan, murna. Akwai waɗanda baƙin ciki suke da zuwan Ramadan, watan takura, watan rashin kaza, watan kaza, haka suke gani. Akwai waɗanda su kuma ba su murna, ba su baƙin cikin, sauransa ina za su, ‘yan la ilaha ula'i ne wa la ilaha ula. Akwai waɗanda har shirya ma kansu hikima suke da dabaru, wai kas su sha wahalar azumi, su yi ta bacci. Akwai waɗanda aka faɗa mana cewa ƙwaya suke sha. A tafsirin bara, a cikin tambayoyin da na karanta, akwai wadda aka faɗa cewa wai sahur ɗinsu bai da matsala, a sahur ɗin suke shan ƙwaya. Akwai ma a cikin tambayar aka nuna bai tashi ya tai asuba, saboda da ya sha zai buge bacci, ba zai je sallah asuba ba. Matar ta fama da shi kuma ba ta da shi, saboda haka sai ya share lokaci sai yamma sosai ya tashi, can kafin faɗuwar rana sannan ya tashi, wani ma sai an ta da shi. To duk azumin da ba sallah ya aikin banza ne. Duk azumin da ba sallah aikin banza ne. Sai da aka fara faɗin sallar sannan aka ambaci azumi. Ba wai azumi yana zama makwahin sallah ba ne ba. Saboda aka yi amfani da damar da Allah subhanahu wata'ala ya bayis. Kada ka sake lokaci ya wuce ana ta samun lada, ana ta ayyukan alkhairi a ciki, ka yi kwanci. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyaman ma'dudat, yan kwanuka ne ƙididdigaggu, ba duka shekarar ba ne. Wannan daraja da falala da kwanuka ne ƙididdigaggu, 29 ne zuwa 30. Saboda haka da damar ta kuce shi ke. To ka zo kuma ka samu kyakkyawar alaka tsakaninka da Ƙur'ani, tsakaninka da Alƙur'ani. Kada ka zamanto watan Alƙur'ani, watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, amma kai baka da alaka da shi, baka karantawa, baka saurarawa, baka halartar tafsirai, ba ruwanka da Ƙur'ani. Aiko shedanun da aka ɗaure, akwai waɗanda suna tare da kai ko tare aka ɗaure ku, duk inda ka tai su bi ka. Saboda ya kamata a ce kai da waɗanda ke iza ka laifi an tallafa maka, an ɗaure su, yanzu an ban maka sauran yadda maka wadda za ka yi amfani da ita, wadda da suna nan suna yawo sun fi ƙarfinka, to amma yanzu ka kasa amfani da damar taka. Ka ɗauko littafin Allah ka karanta. Mun ji manyan magabata suna amfani da dama ta watan Ramadan. Akwai cikin manya magabata salafus salih, wani duk sati yana sauka. Imamu Qatada duk sati yake sauka. In Ramadan ya zo duk kwana uku yake sauka.
Idan aka yi goman ƙarshe duk kullum sai ya sauka. Irin sai Imamu Shafi'i da matara kama da shi sauka 60 suke a watan Ramadan. 60 kullum me? So biyu. Sai ka ji kamar za ka iya kaɗan jaraba haka ne. Sai an sa azama, sai an dage. In ba haka ba sai Ramadanin ya zo ya fita, gashi ka iya ƙur'anin sosai amma da ƙyar za ka izo 10. Da ƙyar. Da magana ka ce ba lokaci, kuma duk sauran harkokinka na duniya ba wanda ya tsaya, amma kuma ka ce ba lokaci. To ka samu kyakkyawa alaka da ƙur'ani. Na karanta na jijjiga, malamai suna ta jawo hankalin mutane game da karatu alƙur'ani a watan Ramadan. Har an ba da labarin wasu mutane cikin Larabawa da suna da ɗabi'a wanda har yanzu Larabawa na da wannan, a je a nemo mutane a shirya buɗe baki a ce su zo su yi buɗe baki a gida. To sun nemo limamin su na anguwa suka ce zo ya buɗe baki a wajensu. Da ya zo a inda aka ajiye shi sai ya ga kuɗi watse, ya tattara kuɗin sai ya buɗe wani alƙur'ani sai ya saka a ciki, yaban musu abunsu. Suka gama duk abin da suke, malam ya buɗe bakin shi da sauransu ya tafe shi. Sun gama kaye-kayen ɗaki, duk abin da za a kai a aje an aje. Saboda haka sai suka zo an dawo hayyaci, ina kuɗi? Ta ai ba da wanda ya shigo wurin nan, in ji matar gida, sai liman. Saboda haka liman ya sace su. Ta yi ta da miji ya nemo shi ya kiya, har suka gama jin haushinsu har suka huce. Shekara ta sake yi, a nemo wannan, a nemo wannan. Ran nan ya ce ba mu gayyato liman ba bana. Ta ce barawon mai satar kuɗin jama'a. Kasan shi malami bai da wuya a dora mai laifi. Saboda haka ke da Allah ba ya wuce ba, an yahe mu kaza kaza. Aka nemo shi, ta ce amma da sharaɗi sai in an tambaye shi, sai an gaya mai abin da ya a gaya mai yayi laifi, yayi kuskure. Ya ce ba komai. Ka zo aka zauna, malam ya gama buɗe bakin shi ya komai. Aka yi ƙarfin halin faɗa masa cewa malam, bara daidai irin wannan lokacin ka zo nan ka yi buɗe baki, wasu kuɗi sun ɓace kuma kai ake tuhuma da ɗauke su. Sai malam ya fashe da kuka, ya ta ce ka gani ko, ka gani ko? Sai ce ba ina kuka a irin manufarki ba ne ba, ni ban ɗauki kuɗinku ba, Allah ya tsare ni. Ina kuka ne akan cewa yau shekara ku guda ba ku karanta Alƙur'ani ba, daga kai mijin hakke matai. In dai har da gaske ne ku ɗauko ƙur'anin ku, wanda ni dai da naga kuɗin ku watsa na tattara na saka a cikin ƙur'anin. Ta je ta ɗaga hannu can saman inda suke ajiya ta ɗauko shi, ta kakkaɓe, ana buɗewa sai ga kuɗi. Sai ce sai an jima. Shekara guda ba su karanta Ƙur'ani ba. Kuma ka ce ka ji daɗin rayuwa, ka ji ba takura, ka je ka ga yadda alaramomi ba su da ko sisi, amma yadda Alaramma yake jin daɗin rayuwar shi saboda yawan karatun Alƙur'ani, ya alakanta rayuwar shi da karatun Alƙur'ani. Bai da ko sisi kuma, amma ya fi ka kwanciyar hankali. Ƙur'anin idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. Duk damuwa ka in kana karanta Alƙur'ani sai ka samu kuɓuta daga wannan damuwa din. To watan Ramadan watan Alƙur'ani ne. Mu alakanta kanmu da zuciyarmu da Alƙur'ani, mu yawaita karatun Alƙur'ani. Za ka ji wancan magabata da suka yawaita. Ibn Rajab Alhambali rahimahullah yana cewa dama ce suka yi amfani da ita su magabata, watan da ake lullin kalada, saboda haka bari su yawaita aikin alkhairi. Ba wai wannan shine halin su ba kullum kullum su sauka, masu yin sauka a kullum a cikin Ramadan. A Ramadan din ne suke amfani da shi kada damar ta kucci. Allah taimake mu kuma mu girmama duk abin da Allah ya girmama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu da ciyarwa musamman a cikin Ramadan. Manzon Allah ya yi kira kamar da ayoyin Allah sun yi kira wurare da dama a cikin Alkur'ani, ku ciyar, ku ciyar, ku ciyar da dukiyarku. Wani malami cikin magabata na cewa sama da wuri 73 zuwa 90 Allah subhanahu wataala ya ambaci ciyarwa da sakamakonta a cikin Qur'ani. Ku yi kaza Allah zai muku kaza, ku yi kaza ku ciyar Allah zai muku kaza. Amma shedan ya zo muku alkawari so ɗaya, ya ce amma abin mamaki sai kuka ƙyale alkawarin Allah har guda 70 da wani abu, kuka bi alkawarin shedan guda ɗaya. Ce duk mutumin da ya ƙi ciyar da dukiyar shi, ya maƙe, ya maƙalƙale, ya zama maliƙiƙal, ya gasgata shedan, ya ƙaryata Allah subhanahu wataala a harshen halinsa. Allah ya ce ya ciyar shi zai maye masa, kuma ya jefa kansa cikin haɗarin addu'an mala'ikun nan wanda kullum sai sun yi ta. In kana ciyarwa to ka samu addu'ar mala'ika mai addu'ar Allah ya maye maka. Ɗaya na cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk mai ciyarwa ka bashi mayewa ga dukiyarsa. Dama Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abin da kuka ciyar na wani abu komin kankantar shi, Allah ya ce shi zai maye muku da wani wanda ya fi shi ma. Wa zai ba Allah rance, Allah rance kyakkyawa, Allah ya bashi linkin ba linkin, haka Allah ya ce. Duk wannan abin da Allah subhanahu wataala ya kira ka zuwa gare shi kuma kana ganin kamar ba gaskiya ba ne ba. Amma shi dan ya maka alkawarin talauci, ya ce kai ai da kaciyar zaka samu matsala, ina gyaran gonarka, ina facin tayin motarka, ina kaza, ina kaza, ya dinga kawo maka talaucinka a gaban idonka. Kai lokacin ya zo ya wuce ba kai kamai ba, lokacin da kuma abin ya ƙare sai ka riƙa tuno lokacin da ka samu dama ba ka yi ba. Ka biye ma shedan, gashi ka samu dama kai aiki da ita, sai ka riƙa ganin da ka yi karewa za ta yi. To in ji shedan kenan. Amma shi Allah subhanahu wataala cewa in kai maye maka zai yi, lillinka maka zai yi. Shi kuma shedan ya ce a talaucewa za ka yi. Shi kenan sai ka gasgata shedan da ya ce za ka talauce in ka ciyar, sai ka kiya. To kuma sai sun ƙare, maƙewan naka bai hana ka talauce ba, ƙarshe kuma ka ciji yatsa ko ƙafa. Ka faɗa addu'a ɗayan mala'ika da ke Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk mai riƙewa mai maƙewa Allah ka aiko mai da asara. To mu ciyar da dukiyarmu, mu ciyar da abinci, mu ciyar da abin buɗe baki ga mai azumi, mu ciyar da masu azumi. Ayyukan lada na ciyarwa tururu a cikin watan azumi mu yi su. Duk wanda ya ba mai azumi abin buɗe baki yana da ladarsa. Ya za a ce wani alaramma ya yi ni karatun Ƙur'ani, a ce a baka lada alaramma, mai kamance? Wataƙila ko rabin izo baka samu ladar shi ba a wannan wunin. Mai kamance? Ka ciyar da mutum abin buɗe bakin da zai tsayu da ƙarfi, ya yi tarawihi ya samu lada, ya yi ƙiyamun laili ya samu lada. Mai kamance an baka ladarsa? Mai ka rasa? Mu yi rige-rige wurin ciyar da dukiya, kowa bakin gwargwadonsa, kowa bakin ikonsa. Kada mu zamanto da'iman kawai a dai ba mu, a dai ba mu, a dai ba mu. La, in an baka an baka, kai ma ka ba wani, haka ake yi.
An baka ba wani, an baka ba wani. Kai kana da mai baka, to wani bai da mai bashi, kuma bai iya roƙawa. Ya kamata masu bayarwa su yi nazari, zamanto masu tunani. Allah ya yi musu nuni a cikin waɗanda za a ba, akwai wanda shi tambaya yake, akwai wanda bai iya tambaya. Duk yanda zai bai iya tambaya, duk halin da zai shiga ba zai iya tambaya ba. A yi lura da shi, shine lissa'ili wal mahrum. Kuma kun tsare malamanku, su ne yanzu matsayin masu jihadin ku fi sabilillah. Kun hana su shiga cikin duniya, cikin kasuwa su yi kasuwanci. Kowane malami ya tsaya tsayin daka wurin karatu da karantaswa, ku da 'ya'yanku da iyayenku da matanku. Malamai suna ta sauke abin da ya dace su sauke a kanku, kuma sun tsare mutuncin, sun kasa tambayar ku. Ku ba su. Aya cikin Bakara ta muku nuni da haka. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, kun tsare su a tafarki na Allah. Inda can ana zuwa jihadi, to yanzu karantaswar ita ce babban jihadin yanzu. La yastati'una darban fil ard, ba su iya buga-buga cikin ƙasa, sun shagaltu da karatu da karantaswa. Me gaba? Kun haɗe da kanku. Ya sabuhumul jahilu a ganiya, amma wanda bai gane ba, jahilinsu, jahilin halinsu, yana tsammanin masu kuɗi ne. Tunda malam bai zuwa roƙo ya shimfiɗa hannunsa kamar hannun rogo, saboda haka sai ya tsammanin mai kuɗi ne. Min at-ta'affuf, saboda kamewa. La yasaluna an-nas ilhafa, ba sa roƙon mutane roƙo na naciya. To Allah ya ce ku ba su, wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ku ba su. Limamin ka na anguwa nawa, mutum nawa ke ƙarƙashin sa, nawa ake zuwa a mai sallama a gidan shi? Liman, da Allah taimaka min, a tallafa mini, kaza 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 kaza. Kuma shi ma bai da shi, yayi karu karu, yayi ƙarfin hali ya taimaki wannan da ya mai sallama. Me yasa ba za ka iya aika masa ba kai, ko dan tulin iyalin da yake da su, da kuma waɗanda ke ƙarƙashinsa da almajirai? Ya kamata masu ciyarwa su yi nazari kyakkyawa, su gane ina za su aje duke su samu lada. Akwai wani abu da ake an kyauta ƙwarai, a ƙara kyautawa. Wasu suna yo ruwan sha, soɓo ne na buɗe baki ko wasu koko, wasu wane ne, a kawo masallaci ko a kai wani wuri kan hanya. Ni abin da nake masu nuni da shi a nan, aikin mai kyau ne, amma a tsabtace shi, a gyara shi. Da yawa kake ba wanda ko azumin ma bai ba, ka samu mai kenan to? Eh, ka samu lada, ka sanya ya wani zuciyar shi ya sha ruwa mai sanyi, amma ba ka samu ladar ciyar da mai azumi ba, dan shi bai azumi ba. Ko a je a samu wasu gayu zaune gari banza wanda ko azumin ba sa yi, suna ma zagin azumin shi kanshi. Sannan kuma ka zo ka ce ka miƙa musu ka ba su. Ka diba da kyau ka ga ina za ka aje dukiyarka don ka samu lada. Gyara ne ɗan kaɗan. Kuma mu yi tsayu da tarawihi, sallar tarawihi da qiyamul layli. Wannan asara mu daina yin ta. Sai ga mutane an cika masallaci, an yi sallar isha'i da su, amma duk sun fice, an bar sahu ɗaya, biyu, uku a masallaci suna tarawihi, sun koma gefe suna ta surutu, kuma har a gama sallar kuma a iske su kan hanya a wuce. Da shedan ɗin da ya danne su ya hana su tsaya su sallar tarawihi, ya ga mutane sun fara fitowa daga masallaci an gama, sai ya gudu ya ba su wuri, ya ba su da nadama. Sai mutum ya riƙa ganin wai me yasa ban zauna ake sallar tarawihi nan da ni ba, gashi har an gama. To haka za a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, sai a iske wani tarawihin nan 30 da kyar wani ya samu uku, huɗu, biyar zuwa 10, bai tsayawa.
Ko ya shiga sallar yana yin tarawihin yana jin ya takura. Kuma ji tsoron Allah, a girmama sallan nan, Allah ya girmama ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama da ita. Wallahi kada maida ta wasa. Ina inda ya cofa take da suna ko menene? Eh, ban ji ba. Fijo. Ina inda fijo take, ba cofa ba, ina inda fijo take, surin fijo za su kai liman kana ji ana ce maka fijo. Ha ba laga ta malam, kai daidai gwargwado, fattaqullaha masata'tum, amma ba wulakanci ba renawa, ba wulakanci ba renawa. Watan samun lada ne, duk wanda ya ji ba zai tsaya ya samu lada bai tafiye shi. Watan samun lada ne. Ji tsoron Allah. Talabijin nan ita za ka shiga, ka shiga ka samu amalanke kawai kai zaman ka ciki. Yawwa, ko ta kanta, ko da kantocin ma wasu gudu gare su ai. To ka ji tare kata duk yanda aka kore ta kaga dai ba za ta yi nan. Allah ya datar da mu. A tsaya a yi sallar tarawihi. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗe ta duk wanda ya yi sallar tarawihi tare da liman bai juya ba sai da liman ya juya, a gama da shi duka. To kaga iya dan abin da aka sallata na lokacin ko awa ɗaya ba zai kai ba. To sauran awoyin daren gaba ɗaya a cinye su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bonus ne za a ba mutum duka ladan yayi qiyamul layl duka, albarkacin ya sallaci wannan sallah tare da liman. Sannan mu tsayi wurin ƙoƙarin kiyaye nafilfili, nafiloli kafin sallar farilla, musamman wannan nafilfili da ake gina ma mutum gida a aljanna kullum in yayi su raka'a 12, raka'a 4 kafin sallar az-zuhur, raka'a 4 bayan ayi raka'a 2 bayan az-zuhur, ko kuma kai 2 kafin az-zuhur bayan kuma sallar az-zuhur kuma kai 4, 6 kenan ko, bayan magariba kai 2 nawa? 8, bayan isha'i kai 2 nawa? 10. Da su baraka ta alfajir ɗinka ta haɗe da su shi kenan raka 12. Kullum kai su sai an gina ma gida aljanna. In ka tsare kuma nafila raka'a 4 ko da yaushe kafin sallah az-zuhur, Allah zai haramta naman jikinka ga wuta. In ka tsare kana yin sallah nafila raka'a 4 kafin la'asar, ita kuma ka shiga cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace ya Allah ka ji kan mutumin da yayi sallah raka'a 4 kafin la'asar. Manzon ne yake maka addu'a Allah ya ji kanka, ya tausaya maka, ya maka rahama duniya da lahira. To na mutum zai zauna kuma duk irin wannan gara basa, musamman a lokaci mai daraja mai kima na Ramadan, ya wuce shi ba abin da yi. Yana to ai gobe zan yi, yau da ta wuce, sai goben bai komai ba. Sannan da taimakawa da agaza ma waɗanda suke masu rauni kamar marayu, a yi amfani da wannan lokaci mai kima mai daraja a cikin Ramadan a taimaki waɗanda suke marayu ne. Masu ubannin ma a gida ya suka ƙare, yau ya aka ƙare da kokowar abinci, abinci kaɗai. Ballantana duk yanda babu ɗin nan, waɗanda za su yi ɗinkin sallah su suka fi yawa, duk da babu. Waɗanda za su yi ɗinkin sallah su suka fi yawa. To su marayuwa zai musu? Na faɗa muku na taɓa jin a wani wuri da aka yi wani irin tallafi na marayu, tallafi wanda yake ba irin wannan ɗan matsalin tallafi ba, don Allah a inganta, a kyautata, a faɗaɗa. Yaro a ɗauke mai ɗawainiya ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Baban ne bai gani, amma duk abin da baban ke yi an mai.
Wallahi wasu wurin da aka inganta marayu ba su tagayyara ba a watan azumi, lokacin sallah kuma yanda kowa ya fito da kyakkyawar kama da kyakkyawar shiga, haka suka dinga fitowa zuwa masallaci. ‘Ya'yan talakawa aka samu wani ya ce, "Oh, ni ma da ma dai babana ya mutu." Saboda shi baban shi talaka ne, bai yi mai wannan abu ba, bai samu kayan sallah ba. Tsoffin shi aka wanke mashi, aka goge, aka ce masallaci. Ya ga wanda baban shi ya mutu amma ga yanan cikin malum-malum da babba abin nan da hula babba, ga takalmi mai kyau. Sai ya gani shi ma da ma dai baban shi ya mutu, shi ma a yi mai wannan. Ba dan ya daina baban shi ba, saboda yaro ne shi, bai san wace ce mutuwar ba. To dan Allah a tallafi marayu, a tausaya musu. In dai kana da rai kai ma kuma ka hayayyafa, za ka ban marayun kai ma. Dan mutum ɗaya ɗaya ne wanda ke mutuwa bai barin marayu, mutum ɗaya ɗaya ne. To a tallafa musu, a tausaya musu, musamman lokacin Ramadan, a tausaya ma uwayensu mata waɗanda bayan za su je su nemo. Kakku ba su su ringa jin ƙanshin ƙosai da toye-toyen da kuke yi na nama da wani matara kama da shi a gidaje, iya kassu rabonsu shine kawai ƙanshin. Ku tausaya musu. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwa. Baka sani ba kai ma ko ta iya kasancewa gare ka haka. Tausaya musu. Bayan Allah talakawa su ma a tausaya musu. Kai ka san wannan talaka ne, ka tausaya mashi, ka tausaya mashi. Wani bawan Allah aka rarraba musu kankana, ko ta naira 50 50 ba ta wuce ba, a wani azumi can da ya wuce. Yake sha, aka ta mamaki ya aka yi, ce wallahi ga yau dai ga azumi ya kai wajen 10, ya ce wallahi kankana ba da shiga gidana ba, saboda ka gida zan kai. Bai da hali, bai da hali. A taimaka ma talakawa, a fidda dukiya, a faranta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ma za ka ga sakamako. Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye ma bakin ciki damuwa, wanda ya yaye ma mumini damuwa da bakin ciki, to Allah zai yaye mashi bakin cikin lahira. A tausaya, a jikan talakawa. Ba wai an dan ba su wani, hatta abincin da za su ci na sahur da buɗe baki, a tausaya musu. Kai a ƙara ma a yi musu abin da za su sa da sallah, su ma su tafi wanda kowa ke farin ciki, su ma su yi farin ciki. Me yasa aka ce a yi zakar kono? Saboda talakawa kada a ce waɗansu tuwon sallan ma ba za su samu yi ba. A tausaya ma talakawa, inda kowa ya farin ciki, a yi musharaka, domin azumi ya koya maka ‘yan uwantaka. Yanda ya haɗe ku gaba ɗaya kuke azumi, kowa ya kame bakinsa yana azumi, to kuma haka yake koya muku ‘yan uwantaka, ku san haƙoƙan junanku. Mai ƙarfi ya tausaya ma mai ɗan ƙarfi, haka ake yi. Dan kada mutum sai ya zo mutuwa ya nadama, ya ciji yatsa, ya ga ina ma duk da ya kaɗar da dukiyar shi. Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Saboda ka tausaya ma waɗanda suke talakawa bayan Allah. A alakanta zuciya da masallatai, a riƙa zuwa masallaci, a je a zauna wurin sauraron tafsirai da zuwa a karatu alkur'ani da dai sauran ababe. Yanzu ka zauna masallaci da asuba, Bayan ƙara sallah asubahi, ka yi ta ambaton Allah har zuwa fitowar rana. Idan rana ta fito sai ka tashi sai ka yi sallah raka biyu, kaman walhama kenan ko? To za a baka ladan umra da aikin hajji cikakku lada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To in ba damuwa gare ka ba da wani matsatsi da wani wane ne, me zai hana ka samun wannan garabasas, musamman a lokaci wanda yake mafificin lokaci a shekara, shine lokacin Ramadan. Mu sabunta tubanmu kuma, kamar na faɗa da farko, mu jaddada tubanmu ga Allah da yawan ambaton a istighfari da neman gafarar Allah. Mu yanke ita tuba shine ka yanke daga laifin, ka yi nadama, ka yanke, ka niyyaci ba za ka ƙara ba. Muna laifuffuka wanda muna samun damar barin su idan watan azumi ya zo. Mu amfani da watan azumin mu yi kyakkyawar tuba ta gaskiya. Yanda muka yanke din, to mu sa mu kanmu cewa ba za mu sake ba har abada, da kuma nadama tattare da mu. Da mun tuno masu laifi ne wannan laifin, mu riƙa jin zafi da ɗaci a cikin zuciyarmu. To mu amfani da wannan lokacin mu dinga sabunta tuba, sai ƙarshe Allah ya taimake mu. Zuƙar taba ko minti kaɗan bai iya yi sai ya zuƙi taba, a awa ɗaya zai sha kara guda kaza. Sai ka ce Allah ta malam kenan baka azumi. Ya ce ina yi mana. To za ka yi share awa 12 baka zuƙi taba tunda ka yi azumi, kuma sannan ka ce baka iya bari. In ka so bari za ka bari. Shi Ramadana ɗin ma ya taimaka maka ne wurin ka bari. Mu sabunta tuba, mu jaddada tuba. Sannan kuma mu dage wurin addu'a, addu'a, roƙon Allah subhanahu wataala. Shi dama Allah subhanahu wataala yana hushi da wanda bai roƙon shi. Shi ɗan adam shine in kana roƙon shi za ku ɓata. Da ka je ya saki fuska, to gobe in ya ganka yana zuro kafarsa zai hito daga gidansa ya ganka sai ya koma. Amma Allah subhanahu wata'ala ba haka yake ba. Shi so yake ka roƙe shi ɗin kuma ka nace, ka nace, naciyar yake so. Ka nuna har zucinka ka gaza, kai ƙasashe ne, da tawadu da kankan da kai da komai ga Allah. Wani malami na cewa irin yadda in jariri aka hana shi abu zai taɓi rari, kai ma haka ya kamata ka yi ta yi ma Allah subhanahu wataala har sai ya baka. Ka roki Allah ba wai da wasa za a yi ba. Inna Allah la yataqabbalu min qalbi ghafilin lahin. Jajircewa zaka da gaske, kana yi, kana yi, ka tausaya ma kanka, ka kankan da kai, kai kuka, ka yadda ka sakankance ba wanda zai iya ma sai Allah. Wallahi lokacin da ka kai wannan matakin, shi kuma Allah sai ya yi maka, sai ya yi maka. Domin shi ya ce ka yi ɗin zai maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To kuma a cikin ayoyin da ake magana Ramadan, azumin Ramadan da hukunce hukuncensa, aka datse aka kawo magana addu'a, da nuna maka mahimmanci da alaka da addu'a da azumi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To da sai a dage da addu'a, mu dimanci addu'a a cikin watan Ramadan. Kenan muna addu'a kafin Ramadan, to mu lillinka linkin ba linkin a cikin Ramadan. Kuma abin nan mu nemi lokutan karɓa addu'a, mu amfani da su, mu dage a ciki. Kaga ko na dare guda ɗaya kakkaf faɗin shekarar shi kaɗai ke akwai me Lailatul Qadr. Ka dage da addu'a cikin wannan daren, dage da addu'a cikin wannan daren. Ita yin dunkulallen addu'a nan wadda ta game komai. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dage, ta kumshi komai.
Kashin dare na ƙarshe, sulusin dare na ƙarshe, lokaci ne mai tsada. Ko da yaushe a tsawon shekara haka yake, lokaci ne mai tsada, ballantana a lokacin Ramadan, kashin dare na ƙarshe. To kuma gashi a lokacin Ramadan Allah ya taimaki bayan Allah suna tashi kashin dare na ƙarshe din, ko ba don kuma don su yi sahur. To ka tashi ka dage da addu'a a wannan lokaci na kashin dare na ƙarshe din, lokacin da Allah subhanahu wataala yake yi kuwa, wane ne ke neman gafara ta in gafarta mishi, wa ke neman jin kaina in ji kanshi, wa ke zai roƙe ni in bashi. Sai ka tashi ka yi ibada, ka nuna ma Allah cewa ga ka, ka dage da addu'a dukkan bukatunka. Yanzu gashi muna cikin halin ha'ula'i, hali na rashin tsaro, hali na rashin zaman lafiya, hali na cututtuka da takura da talauci. Roƙi Allah subhanahu wataala sauƙi ga lokaci. Shi Allah shi mana alƙawari, mu da gaske mana, mu gaskata Allah, Allah ya gaskata mu. Kai ta addu'o'in nan bayan gama salloli. A cikin sallar ka akwai wurare guda biyu mafiya tsada. A cikin sujjada manzo Allah ya ce ku dage wurin yin addu'a, ya cancanta a karɓa muku. In ka kafa goshinka kasa kai ta addu'a. In ka je kafin ka sallame sallah, bayan ka gama tahiyya ka yi salati, dage ka yi ta addu'a, ka ta roƙon Allah subhanahu wataala. Tsakanin kiran sallah da ta da iqama, ka yi amfani da wannan lokacin. Tsakanin kiran sallah ta da iqama, wanda dai addu'a a wannan lokacin, addu'a shi karɓaɓɓiya ce. Akwai wani lokaci a ranar Juma'a, ka yi amfani da wannan lokacin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya dace da shi yana ibada yana roƙon Allah, to Allah subhanahu wataala zai karɓa mushi. An kawo maganganu sun kai wajen guda 40 ko sama da haka, amma dai magana guda biyu tafi inganci shine bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana, ko kuma lokacin da liman ke huɗu ba. Suna cewa tsakanin zamansa da ci gabansa, amma wanda ya fi ma ingancin shine bayan sallar la'asar. In Allah ya sa ka dace a ranar Juma'a, to duk juma'o'in da za a yi a cikin Ramadan, kakka sake wannan damar ta kucce maka. In ta kucce maka a sauran ranakun shekara. Haka nan lokacin buɗe baki da lokacin sahur. Kaga lokacin sahur ɗin nan yana cikin yankin kashin dare na uku na ƙarshe, yana ciki. To yi amfani da shi kai ta roƙon Allah, kai ta neman Allah gafara. Wa bil ashari hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar. Ta roƙon Allah wannan lokacin, ta neman gafara Allah subhanahu wataala. Haka ne in ka kai buɗe baki, lokacin da kai buɗe baki, to ka roƙi Allah, ga farin ciki ga addu'a karɓaɓɓiya. Saboda kaga in can baka samu ba, wani dalili ya sa baka amfana da lokacin ba, to ga wani ga nan da yawa. Amma dai ka shaidinka da ƙiuya da kasala, jama'a na dagewa ana neman tsira. Allah na cewa wasari'u, yana cewa wasabiqu, ay yana cewa sabiqu, sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Can wasari'u ku yi gaugawa, nan kuma wasari'u fa, ay sabiqu fa, ku yi tserereniya, ku yi tserereniya, ku yi rige-rige wurin samun gafara Allah subhanahu wataala da samun aljannarsa. To kada ya zamanto ana wannan mafi zalika falyatanafasul mutanafisun, kai kuma kayi kwanci. Ka shaidin mutum da kasala da ƙuya da share bacci da rana, da dare kuma ya hana idansa bacci wurin kalle-kalle. Yanzu 'yan duniya, duk duniya suna nan sama da shekara nawa suka kirkira duk watan Ramadana in ya zo, to suna da waɗansu fina-finai masu shagaltaswa, masu ɓata lokaci da yin laifi ma.
Da suke sawa sai a Ramadan kawai. Sai maka nuni, sai a ce to mu haɗu a Ramadan. To ku haɗu, su tahim maka da lada, su tahim maka da abin nan. Saboda haka mu yi amfani da wannan ababe, kada mu zamanto masu kasala. To kuma na ga lokaci ya tafi. To iyaka dan abin da muka faɗa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi baki ɗayan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya isar da mu wannan wata mai daraja mai alfarma, wata na Ramadan, kuma Allah ya datar da mu da tsayuwa da ayyuka na gargari a cikinsa. Allah kada ya jarabce mu da kasala da ƙiuya. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu a cikin wannan wata. Na'am.
Malam, maganar wancan abin yin nafilan nan bayan sallar asuba har zuwa kullowar rana, shin wani kare ɗauka cewa da ta kullo ne ko lokacin suke kullowa mutum zai yi?
A'a, ba a yin nafila lokacin da rana take hudowa ko lokacin take faɗuwa, har sai ta faɗin, har sai ta hudo ɗin. Qadrin rum, sai ta ɗan ɗaukako shi kenan, ilartifa'i shamsi mai alari haka ya ce ko, sai rana ta ɗaukako sannan, ma'ana bayan hudowar rana ne mutum zai yi nafila ɗin, ba wai da ya ga haske ko kuma daidai lokacin da kaskon rana yake fitowa ba. Wannan lokuta ne na masu bautar shedanu ko, tunda rana tana fitowa ne tsakanin ƙahoni biyu na shedan. To yan bautar shedan a lokacin suke bauta. Allah ya kare mu. Allah subhanahu wataala no
Da wannan nafilar da kai da rawatib da kuma wannan sauran ana iya haɗa su duka?
Kamar ya yi duka, ƙwarai da gaske, kowane matsayinsa daban. Sunan rawatib matsayinsu daban. Kaga gidan aljanna ake gina mutum kullum in yayi su ko, ka gani? Su kuma waɗancan daban-daban da ba su ba, su kuma kowane kaji matsayin shi. Akwai wanda kamar na kafin azahar ɗin nan, mutum za a haramta ma wuta naman sa ne. Na kafin la'asar kaga shi ko mutum, addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta shafe shi cewa Allah ka ji kan wanda yayi wannan nafila raka huɗu kafin la'asar. Duk mutum zai iya haɗawa yayi duk ya nafilfilin shi. Na'am.
Malam, kamar wannan nafilolin da ake haka cikin masallaci.
Na'am. Na'am.
So wannan sallar da ake yi, wannan ta fitowa a gida.
Rakatan alfajr? Na'am.
So mutum zai iya kuma in ka shiga masallaci kamar kai ta a gida.
Eh.
Masallaci ko waccan ta.
Idan ka riga ka yi rakatan alfajr ɗinka a gida, dama haka aka fi so a yi ta a gida. To in ka zo masallaci sai ka yi tahiyatul masjid, ita wacce matsayin ta daban, ita zatu sabab ce dan ka shiga masallaci. In kuma dama baka yi ta ba sai ka zo masallaci, to ita din in kai ta wadatar, ta zama tahiyatul masjid, kuma ita ce rakatan alfajr din.
Amma wanne ba ciki?
Kai a gida, kai rakatan alfajr a gida.
Allah ya gada.
Ya gumu.
Mutum yana yin rakatan fajr.
Na'am.
Kuma yawa, kamar da kai bayani ka ce idan mutum ya gama sallah ba ya zauna ya ta azkar har rana ya raka An sa abin da kake yi kuma ya gurbin na raka huɗu da kake yi, wannan biyu yana iya sami hudun nan da kake yi.
Na'am. Na asuba kake magana ko ne yaushe?
Na lokacin da za ka yi, ai dama da asuba ne za ka yi, ka zauna ka yi azkar har sai rana ta fito, sannan ka yi raka'a biyu. Ni kuma ina yin, misali mutum yana yin raka'a huɗu shi.
Ba komi, ai ta sallar walha da Bahaushe ke cewa ko, ba dole sai raka'a biyu ba, shi karamcin ta dai biyu dama. Yawa, kana iya yin huɗu, kana iya yin har takwas ko? Duk ba laifi. Ko kuma ku sani lokaci da ya tafi da yawa, shi yasa na gintsa ma abin da nake yi ko?
Akwai specific aya da ya
Eh, ko ba komi kana iya yin qul ya ayyuhal kafirun, kana iya yin qul huwallahu ahad, kana yin Fatiha kadai ma kai ruku'unka, ba komai. Allah ya datar da mu. Muna roƙon sa Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukan mu na alkhairi, ya ba mu ladan su. Kurakuran da muka yi kuma a cikin wannan karatu tun daga farkon littafi Kai tun baya ma har zuwa yau, to dama mahallin kuskuren ne, duka koyo muke yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Inda muke daidai kuma Allah ya karɓa mana, ya ba mu ikon aiki da shi, na aikin kenan, na bari kuma Allah ya ba mu ikon bari. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka raya mu rayuwa mai albarka, ka kai mu cikin wannan wata mai daraja, ka ba mu ikon tsayuwa da ayyuka nagari. Allah, idan ajalinmu yana gaba kaɗan, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu gama da duniyan nan lafiya. Allah subhanahu wataala ka yafe mana, ka yafe mai iyayenmu, ka gafarta musu wanda suka riga mu gidan gaskiya baki ɗayan su tun daga zamanin Annabi Adam musulmai har zuwa yau. Ya Allah ta'ala ka gafarta musu, ka kai haske cikin kaburburan su. Allah subhanahu wataala ka sa mu cika da kyau da kalmar shahada idan namu ajalin yayi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم بلغنا رمضان، اللهم وفقنا فيه للعمل الصالح الرشيد. اللهم وفقنا السداد والتوفيق لما تحبه وترضاه. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.